Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa. Kashi na 53 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Faiza na kira ta ce, ke 'yar ƙasa, ai na ɗauka kin manta da ni ne. Ina son in kira ki, ina jin tsoron kada ki faɗa mu duniyar tamu. Na ce haba, dan kin kira ni kuma sai in faɗa mata. Na ji ta shaƙe murya ta ce dama ina son kira ki in shaida miki anti uwa ta zo ita da yaranta. Sai faman shuka mana tsiya suke a gida. Na ce don Allah yaushe ta zo? Ta ce yau kwanan ta 2 da zuwa. Wa me ya haɗa ki da su ne, Safiya? Na ce ni kuwa ina na san su banda wurin liyafar da muka haɗa a Abuja. Ta ce ai gara da baka gidan nan, don ko ita anti ta gaji da su, wai kuma sati ɗaya za su yi a gidan. Na ce turƙa shi. Take ce aikin auna arziki da kika tafi ba su same ki ba. Gani nan kamar aiki zai kashe ni, yan iskan yara kawai. Komai ba sa iya yi wa kansu sai dai a yi musu. Amma kamar na ji ana maganar Suleiman, da suka gani sai suka yi shiru, ban san na ji abin da suke faɗa ba. Sai dai ban ji ba sosai, kamar suna cewa in ba shi da abin shi ba me zai yi da yar ƙauye, ga mata burjik a birni. Na ce ni ce yar ƙauyen kenan ko? Ta ce wa ya sanar musu, yan bakin ciki ne kawai. Mun ɗauki lokaci da ita muna hira, a ƙarshe ta katse ta ce wai ana kiranta. Na haka muka yi sallama, ta ce idan ta ji wani abin za ta kira ni. Ta barin da tunani a raina na ce ashe sun zo ɗin. Allah ya taimake ni, da ni ce zan zamar musu jakar aiki, har da gayya za su riƙa yi min aiki domin su yi min kora kare da suka yi niyyar yi min a gidan. Da daddare na shirin kwanciya sai ga wayar Suleiman ta shigo min. Ina ɗauka na ji ya kwashe da dariya yana faɗin Allah dai ya saka wa baba da alkhairi. Wannan irin halacci haka ai ba kowanne zai iya ba. Zan kaɗe diyar kyauta haka abin ya zo min da sauƙi. Da na dawo yanzu sai kawai na zo na ɗauki matata mu tafi ko? Na ce sai ka ce amaryar da ko kake yi? Ai baba ya hutar da ni, ya yi min komai wallahi Allah. Kamar ya san abin da yake raina, sai dai in ɗauke ki kawai ki tare a gidana. Na ce kana fara yi min haka ai ko baka kyauta ba, ko yar waliman na aika bari mu yi dan Allah. Ya ce kai Safiya, ban san baki da tausayi ba. Allah ya kawo min sauƙi, kina son kuma ki kikiro wani abu na daban. Kin san ai walima ko a ɗakin ki ai za a iya yi ko? Ƙara murare cewa ne na ce dan Allah uncle kada mu yi haka da kai. Ya ce ke dai zan ce wa kada mu yi haka da ke. Shekara ta nawa ina zama a goro, yanzu kuma da aure na zaki mayar da ni goro da ƙarfi da yaji. Kunyar zancen nake ji, na haka ne ƙoƙarin kawar da zancen da tambaye shi ka faɗa ma anti kuwa? Ya ce bari ne sai ta ji sai ta kira ni za mu yi magana da ita, dan yanzu ban shirya abin da zan faɗa mata ba. A jiya zuciya na sauke na ce ashe sa anti uwa sun tafi Legas ɗin. Yau fa za ki faɗa min. Ya ce ita ce mai tsurkunki a gidan kenan. Na ce a'a, magana ce ta kawo kawai ta faɗa min. Bayan mun yi waya da shi ya shaida min a sati 2 yake son in tare a gidan shi. Na haka na fara shiri na da wuri, zai dawo next week in Allah ya kai mu. Bayan na kashe wayar ne na sauke ajiyar zuciya. Ya Sa'adu ne ya faɗo min a rai, na haka na kira shi don in shaida mishi. Kira biyu ya ɗauka yana cewa ya halar. Yanzu muke magana ki. Ga takwaraki nan ta hana mu saka sai kuka take. Na ce subhanallahi, ku bata magani, kila cikinta ne ke ciwo. Ina jin yana tambayar Samira ko an bata magani, ta ce ba a bata ba. Ya juya gare ni ya ce yaya garin, kina lafiya, ya Lagos? Na ce ina gida yaya. Ya ce kina gida tun yaushe? Na ce sati na ɗaya kenan. Lafiya kika je gida an Safiya, ko dai auren ne ya tashi ban sani ba. Na ce aure sai dai a yi fatan dacewa da zaman lafiya. Me kike nufi tukunna? Na ce abin da na faɗa yanzu yaya. Wasu ya dan Allah da gaske yake yi ko wasa? Na ce wallahi yau baba ya ɗaura min aure, daga zuwa tambaya sai ɗaurin aure kawai. Ya ce dan Allah ki bari. Ni ina ne ina cewa ni zan ba da ke dan a san ba zumuncin wasa ke tsakaninmu ba, ashe baba ya riga ni. Na ce wallahi yaya ni yanzu duk abin ma ya ɗaure min kai. Duk na shiga ruɗu, ni ban shirya ba yaya. Ya ce Allah ya sa hakan ne ya fi zama alkhairi. Na ce amin. Ya ce yaushe ne tarewan naki yanzu? Na ce ban sani ba yaya, amma dai na ji ya ce sati 2 yake so a tare.
Ya ce haka yayi, yanzu ki bari za mu yi waya, zan kira ki a san abin yi kafin in zo. Na ce yaya, kada ka ce za ka wahalar da kanka, dan ya ce bai son in je da ko tsintsiya gidan shi. Mata ya nema kuma ita za a kai mishi. Ya ce a ya haka, bari dai mu gani, zan kira ki da safe in na yi shawara. Nan muka yi sallama ya kashe wayar. Na sauke ajiyar zuciya tare da kifa wayarta, ina mai sauke numfashi tare da lumshe idona. Miƙewa ne zumfur na faɗa ban ɗaki tare da ɗauro alwala na fito. Na daɗe zaune ina kai kuka na ga Allah da ya tabbatar min da alheri a wannan auren. Ya kawar da dukkan wani abin ƙi. Allah ya ci gaba da zame mana gata. Na ɗauki lokaci mai tsawo a zaune, ita ma Ummi na a nata falon, sai ƙannena ne ke ta kwasar baccin su hankali kwance. Na shafa tare da miƙawa na naɗe abin sallah. Na ji Ummi ta ce min kin idar? Na amsa mata tare da fitowa falo na same ta na zauna. Nan take cewa da ni gashi da yau Allah ya yi ikon shi kina da aure a kanki. Abinda kowa bai zata ba a kanki. Na haka sai dai mu yi fatan Allah ya sa mu auren albarka, Allah dai ya nufa. Allah dai ya nufa shine mijinki, ke ce matar shi. Kada ki sa kowa a ranki, ita ma wacce ce miki wannan dalilin auren kada ki yarda ki zubar da ita. Don saboda ita ba abin yarwa ba ce. Ki manta da komai ku zauna lafiya don alaka ta sake haɗa ku. Dama duk wanda zaki samu a zuri'ar shi, da ma duk wanda zaki samu a zuri'ar shi ki zauna lafiya da shi. Kin ga dai abin duniya bai rufe mata ido ba, to ke ma ki zama haka. Na ga yan uwan shi da nasa su ma duk kamar suna da sauƙin kai. Yanzu sai mu jira dawowar shi mu ji yaushe yake son ki tare a ɗakin ki. Na saurin cewa Ummi, wai fa a cikin sati 2 yake son in tare. Ummi ta ce to shikenan, Allah ya kai mu lokacin. Na ce Ummi, me aka shirya da za a biye mishi? Dan ya ce cikin sati 2 yake son fa in tare. Ta ce akwai Allah, shi zai hore mana abin da za mu kai a matsayin gara, ba shikenan ba, sai ki tare shikenan, sai kuma a jira suna idan muna da sauran kwana. Cike da jin kunya na sauke kaina ƙasa ina cewa kai Ummi. Dariya ce ta ce to me za a jira kuma yanzu bayan wannan sai mamanku ta shiga zuwa reno ko? Kunya na ji na ce kai Ummi, tun yanzu an fara wannan maganar haihuwa? A dai samu a tare ɗin, dan ɗazun Faiza ke faɗa min wai anti uwa tana Legas gidan anti akan maganar. Ummi na ji ta yi shiru. Ai ba su yi kamar Allah ba, dan aure ya riga ya ɗaura tsakaninku. Sauran kawai ki bar wa Allah. Mun ɗauki lokaci muna magana kafin mu kwanta bacci, da safe ma muka tashi da magana. Kiran shi ne ya shigo min, na ɗauka da ladabi ina gaida shi. Bayan mun gama gaisa ya ce, Safiya, a gidan kuwa kike ganin ta samu? A gidan kuwa kuke ganin zan samu bayan na fi ƙanina? Gabana ne ya faɗi. A gidanmu kuwa a gaskiya ban sani ba, don ni ina ɗaki har suka wuce. Ya ce ki dai bincika da wa mutanen nan suka keɓe bayan na fi ƙaninki. Rufa-rufa za a yi min kina da cuta a jikinki? A bincika kafin ki tare, kada a cuce ni. Da sauri na ce to ko dai in na ce. Cewa yayi wace ce ina? Na ce maman siya Sani ce, don ita ce kaɗai za ta iya min haka tunda ta sha faɗa wa mutane cutar da nake da ita. Ya ce to ita ce dai ta keɓe da mutanen da suka zo, wai a bincika ina da cuta za a ɓoye min ne a yi gwaji. Ya ce subhanallahi. Nan na fara bashi labarin zaman hukumar da nake da ita tun tasowa ta a gidan har zuwa yanzu. Ya ce oke, ita ɗin ce. Na faɗa ma Hajiya Baba da ta tuntuɓe ni da zancen, na ce ba gaskiya ba ne, sai da muka yi gwaji da ke kafin mu kai ga matsaya. Na san kuma ta gamsu da magana ta. Zan kuma ƙara yi mata bayani yadda za ta fahimce ni, amma dai wannan matar ko ba ta matar ba ta da hali mai kyau. Na ce zan gaya baba da kaina don ya ɗauki mataki a kanta, kada ‘yan uwana su zo ta ɓata auren. Nan dai ya kwantar min da hankali. Muna gama waya na kira Ummi ina faɗa mata, ita kuma bata tsaya ba ta kira mama ta shaida mata abin da ke faruwa. Mama ta ce a bari baba ya dawo gidan, ai ba ƙyale ta za a yi ba, dole a yi mata magana wannan karan. Basu gama magana ba sai ga baba ya shigo a fusace, tun daga ƙofar gida yake kwaɗa a na kira. Mama ta ce ga ta can, gashi can ma ya shigo, ko ya ji ne? In na fito tana cewa malam wannan kira haka kamar makaho, ni har gabana ya faɗi. Ya ce gabanki ya daɗe bai tarwatse ba, munafukan banza, munafukar wofi, ta Allah ba taki ba.
Munafincin ki bai cika ba. Munafincin ki to bai ci ba, sai ki canja wani kafin ki canja. Kafin kuma ki canja ba dai a gidana ba. Dan Safiya ta Allah ba taki ba, sai ta tare a gidanta. Faɗin haka yasa ya Sani da ke bayan shi yana sauraron maganar baba. Ya ce, saboda me baba? Ya ce, Sani, wannan uwar taku wani irin hali ne gare ta? Yanzu a ce duk halaccin da yarinya nan take mana a gidan nan kaf ta ɗebe, kaf ba ta ɗebe kowa ba tana mana, amma Rakiya ba ta gani, sai da ta bi ta baya tana munafunci akan auren Safiya dan ta gunza mana, dan kawai ta gunza mana bakin ciki. Duk a tare a lalace, uwa watan ta zauna ita da yarta duk babu aure, yanda tata ta zauna haka take so ta Safiya ita ma ta zauna a ɗaki ko? Ya Sani ya sake faɗin, me ya faru ne baba? Me kuma inna ta sake yi wai? Ya ce, Sani, wai baka duba ba, ashe zuwan mutanen nan garin nan Rakiya ta sulale jiki ta ja ɗaya daga cikin bakin nan ta faɗa musu wai ba lafiya Safiya take da ita ba. A sake bincike kafin a auren. Gidan ne ya ɗauki salati, dama kowa ya ja ya tsaya cirko cirko a tsaye ana sauraron baba. Ya Nura ne ya ce, ai ko an yi haka wallahi, dama na yi tunani in ba wani abin za ta faɗa ba me, idan na ga lokacin da ta fito suna alwala ta kira shi gefe, ni kuma muna shagon Musa tare ne, shi yasa kawai na ƙyale ta. Kai munafiki, da ka ganni ai sai ka ce abin da na faɗa mai kenan ko? Me ya ce? Ni dai na gan ku tsaye wallahi, ba wani ne ya faɗa min ba, da ido na na ganki inna. Baba ya ce, yanzu yaron nan ya kira ni yana faɗa mini saƙon da aka kai ma uwar shi gida. Na haka ba zan zauna da macen da ba ta son ‘ya'yana ba. Tana ɓata min gida amma kuma tana zaune da karuwarta karuwar ya a cikin ɗaki amma duk bata gani ba. Saboda haka ki tafi gidanki na. Yaya Sani ne ya ce, don Allah baba kada ka karasa don Allah, sai ya fashe da kuka. Sauran yaran ne su ma suka ɗauki kuka ga baki ɗaya. Ummi ta ce, malam ka yi haƙuri ko don yaran nan. Idan aka sallame ta yanzu ga Sa'adatu da ciki ina za ta? Ya ce, in ko ban sake ta ba to yanzu ta bar min gidana har sai Safiya ta tare. Nan dai gida ya ɗauki kuka, kowa da abin da yake faɗa, ya fice ya bar gidan. Ni ko a raina ina cewa gidanmu gidan rikici kenan. Shiga ta ɗaki yayi daidai da shigowar wayar Faiza ne saurin ɗauka. Nan na san magana ce ta samu. Ina ɗauka ta ce, wai Safiya me ya faru ne? Daga jiya zuwa safe duk sai surfa miki zagi ake a gidan nan babu kakkautawa. Ta ce, bari dai zan kira ki ina zuwa, sai ta kashe wayan nata. Wayan na bi da kallo kamar shine Faizan. Da gani kenan sun ji zancen aure na kenan. Shi yasa ta ce suna ta surfa mini zagi. Gwaggon Ummi ce ta shigo gidan tana buɗa tana min kirari tana cewa, amarya amarya ina amarya Safiya, Allah ya kawo mu lokaci, yan bakin ciki kun ji kunya, mahasada sai ku bugan goki ku narke, Safiya da Suleiman zama daren. Sai Nura ne ke faɗin, gwaggon Ummi yi guda ki sake. Ai ko wata sake rangada guda. Ya Nura ne ya fito yana taimata liƙi. Mama ce take cewa, dan Allah ki daina yi wa amarya shegantakan nan, kada ki sa ta kuka. Ta ce, wani kuka? Amaran yanzu ai ba kuka suke yi ba, babu kunya a idan su. Ummi ce ta zo ta wuce fuska a ɗaure tana yi wa gwaggo sannu da zuwa. Ta bi yar ɗan uwan nata da kallo tana amsa gaisuwa. Nan ta ban mama da sauran yara tsaye ta nufi ɗakin. Ƙara gaisawa suka yi, ta kasa daurewa tana tambayar me ke faruwa ne. Na ga ranar farin ciki a gare ki gashi kuma fuskar ki babu annuri. Ummi ce bata iya yin magana ba sai hawayen da ke zubo mata. Ni ce ne ƙarfin halin fitowa ina cewa, gwaggo ke ce dama kika zo? Ta ce, ni ce mana na zo, kuma me kwan ga farin ciki a fuskar umman ɗaki sai kuma na ga saɓanin haka. Ni ce na ce mata ƙila akan maganar inna ne take haka. Ta ce, me innan kuma tai? Nan na ce mata ta je ta gaya dangin Suleiman ne wai ina da cuta za a rufe su a cuce su. Salati gwaggo ta saka kafin ta ji ƙarshen magana tana faɗin, amma dai an yi banzan mata. Da ita nufinta haka za a haɗa auren bai san halin da kike ciki ba ne, to mu ba mu iya gadon sharri ba. Yanzu me ake ciki? Tana sake tambaya Aisha kanwata don ta san ni da Ummi ba za ta ji wani sahihin zance a gare mu ba. Aisha ce ta mata bayanin komai yadda za ta fahimta. Ta ce hakan da malam ya yi mun daidai tunda dai Rakiya ba ta da niyyar gyara halinta. Na ce, gwaggo na rasa mene wa inna a duniyan nan, tun ina karama ba ta ƙaunata. Ta ce, ai ko da ta ce tana ƙaunar ki to kar ki yarda. In dai mutum ya fiye wannan abin kila garin tone-tonenta ta je ta binciko ke ɗin kina da abubuwa na gari.
Shi yasa duk ta sa miki ido. Kin san wasu mutanen ba sa dogara da Allah, sai tsaba bincike bincike da bin bokaye. A can kuma sai su jiyo abin da zai dame su. To duk yanda aka yi, ita ma garin bincike bincikenta an faɗa mata cewa za ki haifi abin arziki, shine take ta wannan abubuwan, kuma ba a hana da ikon Allah. Shiru muka yi muna sauraron Gwaggo da abin al'ajabin abin da take faɗa. Dan yanzu ai an daina, an waye, mutane ba su cika irin wannan yarda da camfe-camfen ba. Amma har gobe akwai masu yin zagon ƙasa dan su suna ganin dole su ja da ikon Allah. Allah ya rufa mana asiri. Gwaggo dai tana ta zantukanta, ni na faɗa dogon tunani. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.